Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina kashi na 10. Ayam kam sai sakin murmushi yake na ba gaira ba dalili yake. Amisha na kallon shi tana kuma dariya. Haka suka rabu kamar sun jima da sanin junansu. Da suka koma gida ne Amisha ta ba Granny labarin su Afiya. Adnan kam ko saukowa bai yi ba. Sai can dare Amir din ya dawo da tunanin Afiyansa ta hospital, don a wuni ɗaya sun shaku sosai, amma bai karɓi nambar ta ba. Washe gari kuwa Adina ta shirya ƙarfe 7 a can ya same ta. Bayan ta gama aikin da za ta yi ne ta dawo ofis nata ta zauna. Ƙarfe 8 da minti 1 ya shigo, da sauri ta karɓi briefcase nashi ta shigar masa da shi. Zuwa ya zauna, bai ce komai ba, ita ma ɗin bata ce ƙala ba. Sai can ta zo fita. "Hey, come back." Sakin sakin nani ta dawo da saurinta ta dawo ta tsaya. Kusan minti 5 tsakanin yana kuma abin da yake ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Har za ta ce ba a koya min ba, sai ta tuna agreement nasu. Can ta ce, "Good morning." Bai ko kula ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Bata kuma yin wani ba, ta yi waje. Ya sake cewa ta dawo, dawowa ta yi ta kuma tsayuwa. Ci gaba da abin da yake yi, bai ko kalle ta ba. Duk da ranta ya fara ɓaci, bai sa ta nuna ba. Minti 25 tana nan a tsaye dai a guncan. Ta ce, "Sir, may I go?" Ko kallo bata ishe shi ba, jira yake ta ce please, amma da dukkan alamu ma bata da niyya. "He he, ni ko na ce guys, you know Adina, sai dai ku kwana a gurin." Dago golden oily eyes na shi yayi ya ɗora a kanta. Tana nan dai a tsaye, hankalinta na wani gumma daban. Fuskar ta wasai, ba alamar ɓacin rai. Ransa ya fara ɓaci, tunani ya fara mai zai mata ne ya ƙona mata rai ne. Miƙewa ya kamar zai buge ta, da sauri ta ja gefe. Ya wurga mata paper ce, "Follow me." Bin shi ta yi a baya suka fice steps suka bi sai wurin, sai sauri sik sik take ta kamo shi. Tuntube ta da hijabinta, tumbulin ta yi ta faɗo ta bayan shi. "Subhanallah," ta ce da ƙarfi ta rintsa idanu. Da sauri ya riƙe waist ɗinta ganin za su zube. Kusan minti 2 shi bai sake ta ba, ta faɗi, shi kuma bai ɗago ta ba. Ƙoƙarin zillewa take yi, ya sake ya riƙo ta. Cikin masifa ta ce mai haka, "Wannan ai iskanci ne, da Allah sake ni malam." Taimakonta yake yi da jin kuma kalabanta ya sa ransa ɓaci. Ba tare da ya ce komai ba ya sake ta. Aikuwa sai ga ta a ƙasa ta gangara a steps ɗin. Allah ya taimake ta, biyar ne ya saura. Aikuwa ta buga kanta da ta bugu kanta ya bugu da bayanta. Jin faduwar mutum ya sanya hankalin wasu ya dawo gun, da yawa kuma dariya suke yi, ga bakinta ya fara jini. Kallon su take ɗaya bayan ɗaya, ganin dariyan da ake mata ne bai ce mata sannu ba. Dama kuma da yawa suna jan haushinta dan ganin an bata matsayin da suke da burin kaiwa, ba don komai ba kau sai don kawai su kasance da Adnan. Gashi suna mata kallon baƙauya saboda kayan da take sakawa. Wani mugun kallo ta ya bi su da shi, sai suka yi shiru. Wucewa ya Alan ya bi bayan shi. Tana nan durƙushe a gun, ta kasa kuma tashi saboda kunya, ga kuma kafarta da bayanta. Hawayen ma ta kasa. Wasu 'yan mata ne biyu suka yo suka ƙaraso, kowacensu na sanye da irin kayan da ake sawa a ma'aikatan. 'Yan mata kyawawa ne, bai fi ba laifi, gashi sun feffente fuskar su kamar wanda za su gun biki. A tunanin ta taimakon ta za su, sai ta ga saɓanin hakan, wata muguwar harara suka watsa mata. Ɗayan ta ja tsaki ta kuma yatsa na fuska, ta dubi ɗayan ta ce, "Look Asma, ga ta wata 'yar ƙauye amma kuma tana kai kanta inda ba za ta samu ba." Wanda aka kira da Asma ɗin ta ce, "Lol, diba fa aina ai na ɗauka ma labarinta da ake yi zan ga wata haɗaɗɗiyar babe ce, amma sai na ga kuma wannan kucakar." Dukkan su a ƙasa dariya suka saka. Azuma ta matso kusa da Adina ɗin ta ce, "Better stay away from Adnan saboda he far more beyond your class. Mata da yawa ba su nasarar wanda ba su da nasara, wanda muguwar aniyar ki ta biki, amma Adnan ya maki nisa. Wanda ki tsaya a matsayin ki yar talaka. Idan kin kiyaye ki zauna lafiya, ko kuma ki bi sauran." Tana kaiwa nan suka wuce. Ƙoƙarin tashi take yi ta kasa, hannu ta ji an sa an riƙo ta, an riƙo ta. Ɗaga kai ta yi ta kalli waye. Kyakkyawar yarinya ce za ta kai 19 years, tana mata murmushi. Ɗago ta ta tallafa mata, ta ja mata kujera ta zauna, sannan ta goge mata baki tana mata sannu.
Ta ce, "You have to be very careful with those guys, Asma da Aina." Adina kallonta kawai take, murmushi ta ta zauna a gefen ta ce, "Suna na Abida. I also work here. Na ga abin da suka yi miki, ban ji daɗi ba. Ba su da mutunci ko kaɗan. Idan suka ga wani kusa da boss, so suke yi su ga bayan shi. Sun yi sun yi don su raɓe shi, amma ba hali. Duk lokacin da aka kai masa secretary, sun yi sai sun yi kutukutun sun yi sanadiyar koranta, duk da shi ma bai ɗaukar raini. Shawarar da zan baki shine kar ki bar su in sun miki kirama, dan ni ma ka kirama, dan ni ma sai da na sha fama sannan suka bar ni. Yanzu babu mai gigin taɓa ni." Sanda ta gama maganar nata ne Adina idanu ta zuba mata kuma mata, daga bisani kuma ta yi mata murmushi. Lol, na ce da kin san what Dina is capable doing, da baki yi magana ba. She is beyond your imagination. Cikin minti kalilan ne sun saba kamar sun jima da sanin junansu. Bayan awa ɗaya ne sai zuba take yi tana kuma kyalkyalan dariya ita da Abida. Ala ne ya zo ya yi kiranta, sai da antar cikin ta ya fara silikewa, duk da kuma tana cike da abin da ta masa. Bayan ta yi knocking, ta san sarai ba zai amsa ba, yasa ta murɗa handle ɗin ƙofa a hankali, ta tura ta, ta sa kai ciki. Zuwa dai ta tsaya as usual ga bayanta da ke kuma bala'in zafi. Duk ta birkice, ga bakinta kuma a fashe, ranta a ɓace. Kallonta yake, ganin yadda ta yi so mata bashi dariya sai ya faske. Miƙewa ta ga yayi, ya kuma nufa gun first aid ɗin, first aid box ƙarami, ya ce ta zauna a sofa. Share shi ta yi kamar ma bata ji shi ba. Da mamakinta ta ga ya ja hannunta ya zaunar da ita a gefenta, hannunta kuma ya ɗago inda kuma ta ji ciwo ita sai a lokacin ma ta lura. Wanke mata ya fara, tana rintsa ido tana cije baki, sai da ya zo sa iodine. Ta ce, "Meye wannan kuma?" Bashi, wallahi ya warke. Bai kula ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Ai kuwa suka fara kokowa, da ƙyar ta bari ya sa mata, tana ta yarfa hannu. Yana gama ya ce ta biyo shi. Kallon shi ta tsaya yi har ya fita, kuma ta ce, "Ba za ni ba, ɗan iska kawai, yanzu ma muguntar ne zai mini." Kishin gidawa ta yi kan sofa tana jin raɗaɗin da hannun nata ke yi, ga gajiya kuma. Ai kuwa cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta. Fitar shi waje ya nufa, Alan ɗin ya bi bayan shi har gun mota, ya buɗe mishi bayan mota ya shiga. Har zai tada mota kuma ya ce ya tsaya. Kusan minti 15 yana sa idon ganin nata ba alamar ta. Ransa ya so mu ɓaci, mai yarinyar nan ta mai da shi, mai take nufi, shi sa'anta ne? Alan ne ya katse masa tunani da cewa ya ce, "Sir, ina za mu?" Harara ya wurga mashi, ba shiri ya yi shiru. A zuciya ya fito daga mota, Alan ya bi shi da kallo, ko me ya samu boss oho. Baccin take yi hankalinta kwance, ga murmushi a fuskarta. Buɗe ƙofar ya shigo, da mugun mamaki yake kallonta. What the? Gabanta ne ya ƙaraso, yana kuma tunanin muguntan da zai yi wajen tashinta, amma sai dai me? Ƙarisawa ya tsaya yana kallonta, ya zura hannu cikin aljihu sai ya maida ta TV. Kusan minti 5 yana nan a tsayen, ka ƙarar alarm ne ya maido sa. Hannu ya maido sa, okay. Hannu ya yi cikin kuma gashin kansa, ya rintsa idanunsa na ɗan wani lokaci. Toilet ya nufa ya ɗebo ruwa, zuwa ya saita fuskar ta ya watsa mata. Firgigit ta yi, amma kuma hakan bai hana ta addu'ar tashi daga bacci ba. Bude idanunta ta ta sauke su fes a kan shi. Zaro idanu ta ta fara mazurai ganin ransa a ɓace. Ta ce, "Sir." Wani mugun kallo da ya wurga mata ne sa ta yin shiru. Ya ce, "I gave you only 2 minutes na ganki a waje." Zaro ido ta yi, ko ita mota ce ba za ta je waje ba cikin minti 2. Yana juya a ranta ta ce, "Yo, mutum ba zai huta ba sai ka ce." Da sauri ta toshe bakinta dan ganin ya juyo, bata san ma a fili ta faɗa ba. Ai kuwa da mugun sauri ta zo ta wuce shi, har ma tana tuntuɓe. Girgiza kai kawai yayi don shirman yarinyar nan ya fi hankalinsa. Gudu gudu, sauri sauri take yi, kowa sai dakota da ido yake don gani suke bata da seti. Minti 2n kuwa ya same ta a waje, sai haki take tana sauke numfashi. Alan daga mota ne ya hango ta, ta bashi dariya. Sai ga Adna ya fito, wuce ta yayi ta bi bayan shi. Alan ne ya fito ya buɗe mishi ya shiga. Kallonta kuma da yayi kawai ta gane nufinsa. Gaba ta buɗe ta shiga.
Ahlan ya figi mota, Adnan hankalinsa na kan iPad. Sai da suka yi nisa ne ya fara waya, daga ji kuma da Aliya yake yana katsewa. Ahlan ya ce, "Sir, ina muka nufa?" Aliya kawai ya furta. Adnan sai taɓa baki kawai take tana mamakin yadda Adnan ke Adina sai taɓa baki kawai take tana mamakin yadda Adnan ke juya kowa son ran shi. Ga magana ma kamar ba zai yi ba yake yi. Abin da ta lura da shi, yana kuma matuƙar son sister ɗin shi. Suna isowa gun Adina ɗin ta tuna zuwan ta gun neman aiki. Fitowa suka yi su duka suka yi suka bi bayan nashi. Suna shiga suka hangi Aliya tana magana da wasu ma'aikatan nata. Tana hango su ta ƙaraso ta yi hugging ƙanin nata. Adina ta ga suna mata mugun kama. Murmushi ya sakar mata. "Wow!" Adina ta saki baki, ta saki baki dama yana ta saki wow Adina ce ta saki baki, dama yana murmushi. He looks exactly like Imran Khan. He is dimple and everything. Aliya ce ta hangi Adina ɗin da mamaki take kallanta. Ta ƙarasa kusa da ita. Adina ta yi mata murmushi, ta dubi Adnan ɗin da mamaki ta ce, "Junior ya ɗan what is wrong seeing here?" Da sauri ya ja hannunta gefe don ganin halinta, yanzu nan za ta ba su kunya. Yawwa, zan so ku ga su Anjan da suke ta mazurai don ganin Adnan ɗin da Dina tare. Kar ta nuna masu ta kore su. Minti 5 tsakani sai ga sun dawo. Aliya ta ja hannun Adina ɗin suka shiga wani gu. Adina ta ji wani san Aliya na shiganta, ga sauƙin kai da fara'a, ga son mutane, unlike her brother. Bayan sun shiga suka zauna ne da murmushi Aliya ɗin ke duban ta ce, "Aapka naam Adina, right?" Da ɗaga kai ta yi nan dandanan kuma tana janta da kuma hira har ta sake daga ta sake. Daga bisani kuma ta kiran Anjan Anjan ko me ta ce musu oho. Minti 10 tsakani sai ga su da niki-nikin kayan duka ƙananu. Kayan duka ƙananu ne, yawanci high skirt ne da kuma top, sai dogaye da baby hip hijab color da kuma yawa, sai takalma heels da sau ciki. A nan ne ta canja white riga and black skirt da kuma ƙaramin hijab black. Amaliyan ta ma Amaliyan Tamara dan simple makeup. Wow, just imagine how will she look. Adnan ne yana zaune ya harɗe kafarsa yana waya, sai ga sun fito. Anjan suna riƙe da sauran ido duka ya koma kanta, idanu ya kafa mata. Su duka suka zuba mata idanu suna mamakin canjawar tata. Dama haka take da kyau? Suna admiring ɗin kyan nata. Adnan hankalinsa na kanta, bai ma jan abin da ake faɗa a wajen a wayan. Hala ido suka yi da Aliya, ya saurin ɗauke kai ya ce mata, "Excuse me, I will call you back." Miƙewa ya galla wa Ahlan harara da ya zuba ido yana kuma kallon Adina. Murmushi kawai Ahlan ɗin yayi. Ƙarisowa ya ba wa Aliya peck a goshi ya ce mata, "See you later, take care." Tura baki ta yi ta ce, Will not you thank me?" Murmushi kawai yayi mata, na ta san sare ko me ta yi ba zai ce thanks ba. Tana kuma mamakin yadda a rayuwar shi bai iya cewa thanks, please da kuma sorry ba. Adina na mamakin wannan wace irin ƙauna ce tsakankanin wanda kowa baya son ɓacin ran ɗan uwansa. Murmushi ya katse mata tunani. Muryar shi ce ya katse mata tunani. "Shall we?" Juyowa ta suka yi sallama da Aliya sadda kuma ne musu selfie. Already Adnan ya gaba. Har mota su a jan din suka kai sauran kayan. A hanya kuma sai sata kallon juna suke, sai sun haɗa ido da mirror su faske. A ran Adina ta ce, "Aniyar moɗa ta biranda wallahi kuwa." Shi kuwa haushin kansa yake ji, me ya sanya ma yake bai yi mata, me yasa ma yake biye mata ne? Why is he like this all of the sudden? Tsaki ya ja. Sun zo dab za su shiga ne main gate na kamfani din ya ce wa Ahlan, "Stop the car." Tsayawa ya ce, "Here, out. Hey, out." Ta ce, "Na'am, me kace?" Ya maimaita da husky voice nasa, "I said out." Ta baki ta ce, "Thanks." Ta koma gefe ta tsaya gefe. Ahlan din ta ga ya fito, Napep ya tara mata. Ya fito da kayan ya sa ya biya, da ya sa da kayan ya sa ya biya kuma Napep din. Winning glass ya mata alama ta zo. Ƙarisawa ta yi ya ce, "From now on wannan kayan su za ki riƙa saka zuwa nan. You can go home."
Kallon jikinta ta yi, sannan ta ce, "Thanks." Ko kula ta bai ba suka wuce. Zuwa ta yi ta shiga NAPEP ɗin, sai mita take, kayan kayan 'yan iska kawai. A Tahir Mansion, kamar yadda al'adar gidan yake, haka ma yau ana zaune ana ta hira, banda Adnan da hankalinsa ke kan TV, amma a zahirin gaskiya ba TV yake kallo ba. Gabaki ɗaya hankalinsa ya tafi ne can wajen tunanin Adina, wanda shi karan kansa ma bai san dalili ba. Mafifitan shirmanta da komai nata, shi kaɗai yana murmushi. Amisha ce ta taɓa Aliya, duka suka tsaya kallon shi. Azima ce ta ce, "Choco, what is so special? Haka ke ta murmushi haka?" Juyowa ya ga duk sun zuba masa na mujiya, haɗa rai ya ce, "Babu." Aliya ce ta ce, "Ayan, zo ka gani." Matsowa ya gefen ta ya karɓi iPad nata. Amisha ta leko kanta, a tare suka ce, "Wow." Harara ya wurga mata ya ce, "To uwar gulma, me naki?" Dariya ta sa ta ce, "Haba bros, wallahi Adinan nan tana da kyau. Kaga sai ka kama kafa ka kama kafa na, tunda she is now my friend." Aliya ce ta ce, "Ehe." Amisha kuwa ta ce, "Aha." Duka suka saka dariya. Duk maganganunsa a kunnensa, nan take mood nasa ya canja. A ina ta san Ayan? Me tsakaninsu kuma? Wani zuciya ne ya ce, "Me naka in ma mistress nashi ne? What is your own problem?" Nan ya share kuma ya share, but the more he is hearing their conversation, the more he gets irritated. Rai a ɓace ya bar gun, duk babu wanda ya lura da shi sai ma Azima. Hankalinsu ya tafi gun labarin da Aliya ke basu, inda ta sake ganin Adina. Granny na biye masu, don kuma ita tana son cultural girl. Mami kam ba ta nan, su kuma Amir yana tunanin inda zai sake ganin afiyansa. Suna ta mishi tsiya ne wai yayi wauta. Buɗan bakin Ayan ya ce, "Tsiyan yan farin kenan ai." Ɗaukan fulo ya kwaɗa mashi, haka suka yi ta raha da dariya sai da aka kira magriba. Bayan isha'i Adnan ya sako daidai lokacin Aliya za ta yi side ɗin baki. Ya ce, "Didi, ina zuwa haka?" Ta ce, "Yauwa, zo ka gaisa da Jija. Zo ka gaisa da Jija ɗinka, brother in-law." Zai magana ta ce, "La, no more excuse." Ja hannun shi ta yi har falon da mamakinsa ya ga su Amir. Musabaha suka yi, Adnan kuma sai yaƙen dole yake yi. Sannan suka fita tare, don shi saurayin Didi ɗin shi bai ma kwanta masa ba. Thought he is handsome, but he has a feeling cewa yana da makusa somewhere. Ɗakinsa ya wuce daga nan kuma, da zarar ya rufe idon ita yake gani. Tsaki ya ja ya tashi ya zauna, wani sabon haushinta ne kawai yake ji. Azima ce ta shigo ɗauke da tire na abinci. Gefen shi ta zauna ta ce, "Da ga dinner ɗinka, in ji Didi." "Get out," ya ce. Za ta yi magana ce, "I said out." Don shi kowa a yanzu ma haushi yake bashi. The next day kuwa, washe gari, ta yi shirin nata a cikin yellow top da red high waist skirt da kuma baby hijab ɗinta, shi ma red ne, sai yellow stiletto da takalmin. Ta yi kyau kuma sosai. Yau dai ta shafa red lipstick da eye pencil. Afiya nata na ta zolayanta duk ta bi ta takura wa takalmin, bai bata wani bai bata yana bata wahala. Karfe 7:30 ta shiga kamfani ɗin, kowa sai raka ta da ido yake yi. Asma ta taɓa Aina ta ce, "Hey, look, waccan secondary ɗin." Kallo duka suka bi ta da shi baki buɗe. Abida tana jin su kusa da su. Adina ɗin ta zo ta wuce ta yi gun Abida, sannan sadda suka gaisa, sannan ta shiga elevator. Tana fita da Alan ta fara cin karo, shi ma suna yar wasa da shi, bayan ya buɗe mata ofis ɗin Adnan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da